Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, ya ƙoƙari, ya families naku. To, za ku ga labarinmu na Maciji Ne Shi ya dakata na tsawon kwanaki ba tare da an faɗa muku cewa ga dalilin da ya sanya aka tsaye da wannan labarin ba. To, abin da ya faru, ita wacce take karatun ne, wato Fatima Umar Kas Momin Mihal, wayanta ce ya samu matsala, shi ya sanya ba a samu an kawo ci gaban labarin ba. Amma yau cikin ikon Allah sai ta samu ta turo min ci gaban kashi na 15 da kuma kashi na 16, wanda insha Allahu duka a yau zan ɗaura muku su domin ku ci gaba da sauraro daga inda aka tsaya a cikin ci gaban labarin Maciji Ne Shi. Da fatan masu sauraro za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Yar Adda TV, sannan kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin babban channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia. Duka duka a nan zan dakata. Sister Fatima, gare ki, sai a ɗaura daga inda aka tsaya insha Allah. Ku huta lafiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji Ne kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. A hankali Adib ya ce, "Nani, ki mata bayani, kuka take, wai ba ta so." Ya faɗa kamar zai yi kuka. "Yau na ga ikon Allah Fatima, me ya baki so? Ko magani ne baki son sha? Ki yi haƙuri, ai lafiya ake nema miki, kin ji? Kuma da kin sha jinin zai." Sai kuma ta yi shiru tare da bin gadon da Fatima ta tashi da kallon. To, ka ce jinin ne ya zo. Wato shi ta gani take cewa ba ta so? Allah sarki, ai za ki saba da yake wannan shirin na farko ne. Zo mu je in gyara miki jikin, yi shiru. Nani ta faɗa tana mai kamo hannun Fatu suka nufi toilet. Kallonsa Adib ya yi tare da sauke ajiyar zuciya, sannan ya fice daga ɗakin. Bayan ya janye zanin gadon daga kan gadon ya ajiye gefe guda tare da shimfiɗa wani. Kai tsaye gurin mai martaba ya nufa, yana shiga duk da mai martaba tare da Amma. Zama ya kusa da mahaifin nashi bayan ya jefa Amma wani kallo na tsana. Kawar da kai Amma ta yi tare da sakin murmushin gefen baki ta ce, "Yaro yaro ne." Cikin zuciyarta, "Habibi, barka da dawowa, yanzu nake ƙoƙarin sake kiranka. Ai na ji ka shiru. Ka san yanzu bana son koda da minti ɗaya kake ƙara nisa da ni." Abi ya faɗa yana mai shafa kan Adib. Murmushi Adib ya yi tare da sumbatar hannun mahaifin nashi kafin ya ce, "Abi, wannan karin ma, wancan karin ma ƙaddara ce ta same ni. Har Allah ya sa maƙiya nasara a kaina. Sai dai a halin yanzu kar nake kallon kowa. Sannan ba abin da mutum ya isa ya yi min na cutarwa insha Allah." Adib ya faɗa yana mai kallon Ammi cike da tsana. Ita ma Ammi kallon Adib take tana mai tauna maganganunsa. Kafin ta sake ajiyar zuciya ta yi sallama da mai martaba tare da ficewa daga ɗakin. Waya ta ɗauko tana mai kiran wata namba ta ce, "Mu haɗu yanzu yanzun nan." Sannan ta kashe wayar. Adib yana fitowa daga ɗakin Abi yana ɓangaren da Ammi suke hutawa. Waya ce a kunnenta kuma da alama wayar da take mai muhimmanci ce. Sai da tana hango Adib ya tunkaro ta, ta yi saurin katse wayar tana mai cewa, "Zan kira, zan kira." Bata jira amsa ɗayan ɓangaren ba ta kashe wayar. Zama ya kusa da ita tare da kamo hannunta ya sumbata. Kanshi ta shafa ta faɗin, "Allah ya maka albarka." Ya jima suna ɗan hira kuma duk akan kunyar Fattu ne kafin ya miƙe ce sai ce ya huta. Uwa masa ido ne ga Ammi ta yi ta baya kuma fuskar ta a mugun haɗe. Kafin kuma ta yi wani murmushi tana mai jinjina kanta. Adib yana barin gurin sai ga Rashid ya ƙaraso. Zama ya kusa da mahaifiyar tasa tare da sumbatar hannunta. Kansa ta shafa tana faɗin, "Magajin fada Prince Rashad Muhammad Ashraf." Ta faɗa cike da jin daɗin sunan. Tura baki Rashad ya yi tare da kallon Ammi ya ce, "Ammi, ta yaya zan zama magajin fadar bayan kin ƙi yin wani abu akan wannan al'amari? Ki duba fa Adib ya dawo gida kuma cikin ƙoshin lafiya yake. Ina tunanin Abi zai bar Adib ne sannan ni ya ɗora ni akan karagar?" Shiru Ammi ta yi tana kallon Rashad har ya kai ƙarshen zancensa. Kafin ta yi wani murmushi ta ce, "Rashad kenan. Ka san dai Adib yana jin magana ta sannan baya tsallake umarni na. Yanzu akwai abin da nake tunani akan yarinyar can da ya zo da ita. Ina son tabbatar da wani abu ne game da yarinyar. Wannan sarƙar ta wuyanta tabbas na san iyalan da ke da irin sarƙar kuma sun rasa yarinyar tsawon shekaru. Amma idan har na tabbatar da zargina a kanta to zan iya ƙoƙarina na ganin bata haɗu da ahalin nata ba. Don haɗuwarsu da ahalin babban koma baya ne a gare ni. Ku sa min ido kawai za ga abin da zan yi akan wannan al'amari." Murmushi Rashad ya yi tare da jin wani sanyi cikin ransa, don ya san tabbas mahaifiyar tasu za ta yi ƙoƙari akan wannan al'amari. "Amma Ammi, Zulaihat fa, kin san yadda ke ƙaunar Adib, kada ta ba mu matsala." Cewa Rashad kenan yana gutsurar dabino. "Bari da Zulaihat ba na jin ta ko kaɗan. Yarinyar da ba wani hankali ta cika ba.
Ita ba zan bari ta auri Adib ɗin ba, lokaci kawai nake jira in maida ta can gida. Ammi ta faɗa cike da murmushi akan fuskarta. Sun jima suna tattaunawa ita da Rashid a gun kafin su koma cikin gida. Fattu kuwa suna shiga toilet, Nani ta haɗa mata ruwan wanka mai zafi ta ce ta yi wanka maza maza. Bayan ta yi wankan ne Nani ta bata wannan fat ta sa a jikinta sannan suka fito. Har zuwa lokacin kuka Fattu ke yi, har yanzu jinin bai daina zubowa ba. Yanzu idan jinin ta ya ƙare ya za ta yi? Mutuwa fa za ta yi kenan. Nani sai rashin ta take akan ta ci farfesun nan ta sha magani, amma ta ƙi. Kuma har lokacin mara ta ciwo take mata. Suna cikin haka sai ga Adib ya shigo ɗakin. Tana ganin sa jikinta ya ƙaru. Tun kafin yanzu na ta fara magana. Hamma, na shiga uku, har yanzu jini na zuba. Tsoro nake kai ya ƙare in mutu. Don Allah Hamma, ka taimaka min. Fati ta faɗa tana mai miƙa masa hannu cikin kuka sosai. Da ɗan sauri Adib ya ƙaraso kusa da ita ya zauna. Kallonta yake cike da tausayi kafin ya riƙe hannunta. Wanda take miƙa masa yana ɗan murza ne ce. Kina so ya daina zubowa? Ya faɗa cikin sanyin muryarsa. Da sauri Fatun ta jinjina kai tana share hawaye. To ki yi shiru ki daina kuka, sannan ki nutsu ki ci abinci ki sha magani. Za ki ga ya daina zubowa. Adib ya faɗa yana mai share mata hawaye wasu na zubowa. Hamma, da gaske da daina kukan zai daina zubowa? Ni tsoro nake ji kan jini na ya ƙare. Ta faɗa cikin muryar kuka tana mai shagwaɓe fuska. Jinjina mata kai ya ce, sosai ma kuwa, kuma jininki ba zai ƙare ba idan kika daina kuka. A hankali Fati ta sanya bayan hannunta ta share hawayen. Tana mai kallon hamman nata. Farfesun ya karɓa a hannun Nani ya fara ɗiba da cokali yana bata a baki. Haka take cin farfesun kamar magani. Kusan lokaci shida, cokali shida ta yi ta ce ta ƙoshi. Bai takura mata ba, ya ajiye plate ɗin magungunan. Ya ɗauko ya ɓare tare da miƙa mata. Ya matse fuska ta tana mai kallon baki. Alamun ba ta so. Kallon ta Adib ya kafin ya ce, "Ok, ba ki son abin ya tsaya kenan?" Ina so Hamma, amma ni bana son wannan abin a radu. Ta faɗa cike da shagwaɓa. Kafe ta da idanunsa masu matuƙar haske da ɗaukar hankali. Wani iri yake ji idan tana masa shagwaɓan nan. Nan take zai ji jikinsa ya yi weak. Kasala ta lulluɓe shi, gara ya bata maganin nan kar a yi abin kunya a gaban Nani. Hannunsa ya ji Fati ta kama cikin nata tattausan hannun. Wani yim ya ji gaba ɗaya jikinsa ya ɗauka. A hankali ya limshe idanunsa yana mai sauƙi ajiyar zuciya. Hamma, zan sha, to ka bani. Fati ta faɗa tana mai ƙara damtse hannun Adib ɗin cikin nata. Ƙara damtse idanunsa ya tamo yana mai fidda wani sauti da ɗan sauri. Kusan minti 2 idanunsa na rintsi kafin ya buɗe su. Har sun sauya kala daga fari zuwa ɗan ja kaɗan. A hankali ya zare hannunsa daga cikin nata. Jikinsa san ba ƙwari, magani ya miƙa mata. Buɗe baki ta yi saka mata maganin sannan ya bata ruwa. Da ƙyar ta haɗiye magani tana ƙoƙarin yin amai. Janyo ta yi zuwa jikinsa ya rungume ta tsamtsam yana ɗan shafa bayanta a slow. Limshe idanu Fati ta tana mai shaƙar da daɗin ƙamshin jikin Adib. Lokaci guda kuma ta ji ciwon marin nata na raguwa sosai. Shi ma Adib idanu a rufe yake shafa bayan Fattu yana mai jin wani irin yanayi a tattare da shi. Daɗin sa ma Nani ta bar ɗakin tuni. Da aka gyara zama tare da jingina bayansa jikin gado. Sosai yake jin daɗin yanayin da suke ciki a halin yanzu. Gaba ɗaya yanayinsa ya sauya sosai, yake jin kansa cikin hali na buƙatuwa. Wanda wani wuci iska yake fesarwa daga bakinsa. A hankali ya ɗago kan Fattu tare da ƙura mata idanu. Ita ma kallon su take don wani iri take ji a jikinta. Bata san me take ji ba, amma kawai tana so hammanta yi ta shafa mata bayanta. A hankali Adib ya kira sunanta. Hulwa. Can cikin makoshinsa. Kallon su take jin ya kira sunan Hulwa kuma yana kallon ta. Bai damu da kallon take masa ba, ya ci gaba da magana. Me yake buƙata yanzu? Ina ne yake miki ciwo? Ya faɗa kamar mai yi mata raɗa a saitin kunnenta. Da sauri ta kankame dantsen hannunsa tana mai lumshe idanunta. Don wani irin abu ta ji yana mata yawo a cikin jikinta. Lokacin da sautin muryarsa tare da iskar bakinsa suka doki kunnenta. Hamma, ta furta a hankali cikin jan sunan. Kallonta yake tare da karanta yanayin da take ciki. Ko shakka babu ya san tana jin makamancin abin da yake ji a jikinsa. Sai dai shi kan bai da niyyar cutar da Fattu ko kaɗan. Dole yake nisanta da shi daga gare ta don gudun faruwar wani abu. A hankali ƙara maimaita mata tambayar, sai da wannan karin bai kai bakin saitin kunnenta ba. Hannunsa Fattu ta kamo tare da ɗora a saitin Marit. Marit ta ko ta yi zafi sosai. Kallon fuskarta a rufe wacce har yanzu idanunta ke rufe. Nan ke miki ciwo? Adib ya faɗa a hankali muryarsa na ɗan rawa. Jinjina kai Fattu ta yi ba tare da ta buɗe idanunta ba. A hankali ya kwantar da ita akan gadonsa ne ɗan ɗago doguwar rigar da ke jikinta, nan take cinyoyinta suka bayyana. Kallon Adib yana mai ambatan sunan Allah cikin ransa. A hankali yake ɗan shafa marar tata tare da ɗan danna kaɗan kaɗan kamar yana mata tausa. Shiru Fatta tana jin wani irin sanyi da daɗi na ratsa dukkan sassan jikinta. Sosai take jin daɗin abin da hamman nata ke mata. Don kuwa ta nemi ciwon mara ta rasa. Sai wani shi take a hankali tana mai riƙe Kwantowa Adib yayi tare da ƙura lips ɗin ta idanu. Buɗe ido Fatti tana mai kallon fuskar sa. Kusan minti 2 suna kallon juna kafin Adib ya ji ba zai iya daurewa ba. Kawai ya haɗe bakin su guri ɗaya ya fara kissing ɗin Fattu. Kusan mintuna 5 zuwa 7 suka ɗauka cikin wannan halin. Gaba ɗaya Adib ya fice daga hayyacinsa, banda nishinsa ba abin da kake jiwa a ɗakin. Yayin da Fattu ko ta yi laƙwas tana amfasar saƙonsa, da alama da ita ma tana karɓar saƙon yadda ya kamata. Kamar wanda aka tsikara, Adib ya yi saurin zare bakinsa tare da miƙewa ya hanyar fita daga ɗakin yana tangaɗe kamar ɗan giya. Fatima saurin juya bayanta ta yi tare da rintsa idanunta. Wani irin abu take ji yana yawo a jikinta kuma ba ta so Hamma ya tuna mata wannan abin sam. Adib yana fitowa daga ɗakin Fattun suka yi kicibis da Rashad. Shi kuma yana shigowa babban falon. Baki ya sake, Rashad ke kallon Adib ganin yanayin da yake ciki. Kada a ce Adib zagayawa yake gurin yarinyar nan fa. Dan kallo ɗaya zaka yi wa Adib ɗinka sai yana cikin hali na buƙatuwa. Ko da dama kafuwarsa ce ba mu sani ba. Ya ce taimakonsa ta yi shi ma yake son taimaka mata. Don kuwa ba wanda ya san me alaƙar da ke tsakanin Fati da Adib, hatta mai martaba sam Adib bai faɗa masa ba. Shi kuwa Adib ko kallon inda Rashad yake bai yi bai ficewarsa daga ɗakin, dan shi kaɗai san me ke damunsa. Kai tsaye Rashad ya nufi ɗakin da Fati ke ciki. Tana kwance har lokacin ba ta ko motsa ba. Kallonta yake cike da tsantsar sha'awarta. Yarinyar ta yi ta ko'ina. A hankali Rashad ya ƙarasa bakin gadon yana mai ƙara Fati kallon. Wani irin kashe ido yake yana mai jin kamar ya rungume ta a jikinsa. Allah ya kai mu gobe, ko kaɗan ba zan saurara wa bebin nan ba. Rashad ya faɗa yana mai miƙa hannu da nufin taɓa abin da ke taimakin da ke tsone masa idanu a jikinta. Kai kai, ɗan nan mene haka, me za ka yi mata a jikin nata? Zo maza ka fice. Nani ta faɗa tana nuna masa hanyar waje. Ɗan sassa kai Rashad ya yana mai hararan Nani kafin ya fice daga ɗakin yana faɗin. Wallahi tsohuwar nan ta fiye samun guri, duk wannan banzan ne ba ta dama, amma zan yi maganin ta ne. Ya faɗa yana mai ficewa daga ɗakin. Amma kuwa waya ta ɗauka tare da kiran wata namba. Bugu biyu aka ɗaga, murmushi Ami tana faɗin. Ƙanwata, fatan dai kina lafiya, fatan za ku zo gurin taron namu. Ta can ɓangaren ban san me aka ce wa Amma ba, na ji ta ce, ke dai bari kawai sai kin zo, da akwai gagarumar matsala sosai. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, shikenan Allah ya kawo ki lafiya, dole mu san abin yi. Ta faɗa cike da ɗaure fuska. Ajiye wayar ta yi tare da yin shiru da alama ta yi zurfi cikin tunanin mafita. Adib kuwa yana shiga fat ɗinsa ya zube akan kujera. Ko takalmin bai iya cirewa ba, kwanciya ya rubuta ciki akan kujerar. Idanunsa a lumshe ya rafe mararsa da hannun damarsa. Fuskarsa a yamutse sai huci yake saukewa. Wayarsa ce take ta faman ringin amma ya kasa ɗagawa. Haka ta yi ta ƙara har ta tsinke. Dole ya ɗauki mataki na gaskiya yana cikin matsala. Idan haka ta ci gaba da kasancewa to zai shiga damuwa matuƙa. Ajiyar zuciya ya sauke kawai na ba adadi yana mai ƙara damƙe mararsa. Ba abin da yake ji da ganin sai Fattin kwance akan ƙirjinsa yayin da yanayinsa ya ƙara yin nisa. Wash! Ya furta a hankali yana mai damtse lips ɗinsa na ƙasa. Nan da nan jikinsa ya kama rawa, zazzaɓi mai zafi ya rufe shi ruf. Duk gungunewa a kan kujerar yana mai rawar ɗari da fidda wani irin nishi na azaba. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara a karo na biyu, amma ko inda take bai kalla ba har ta tsinke. Shi kuwa Tarik da ya ji wayan na ta shiga kuma ba a ɗagawa, sai kawai shigo fat ɗin Adib ɗin. Dama shi ke kiransa tun ɗazu yana son zuwa tattauna akan wata magana. Shigo ya yi cikin falon da sallamarsa bayan ya yi ta knocking ya ji shiru. Kallon falon da shi a ƙoƙarinsa na gano inda Adib ɗin yake, don ya fi tunanin ma yana ɗaki. Sai dai kuma akan kujera ya hango Adib ɗin cikin mawuyacin hali. Da sauri ya ƙarasa gare shi yana mai durƙusawa ƙasan kujerar da yake. Cikin rikicewa yake faɗin, "Yallaɓai, lafiya kuwa, me ke faruwa? Baka da lafiya ne?" Tarik ya faɗa cikin ruɗu yana mai taɓa jikin Adib ɗin. Ai kuwa jikinsa ya yi zafi ƙau kamar wuta. A hankali Adib ya buɗe idanunsa tare da ɗan juyewa. Dan da ya tura kansa ne cikin kujerar ya ba da baya. Kallon Tarik ya cikin mayan ciwon kafin ya ce, "Tarik, ba ni magani please, my sick." Ya faɗa yana mai jiye da kansa ya ci gaba da kwanciya. Da sauri Tarik ya miƙe tare da shiga uwar ɗakin Adib don ɗauko maganin. Wow, masu karatu, wato yadda Adib yake na musamman, haka komai nashi yake na daban. Don kar ku sauka ga haɗuwar ɗakin Adib. Komai na cikin uwar ɗakin peach ne da milk. Hatta slippers ɗin toilet ɗin shi peach ne jikinsa da milk. Banda ƙamshi ba abin da ɗakin ke yi. Maganin Tarik ya ɗauko don ya san me ke damun yallaɓai ɗin nasa. Lokaci zuwa lokaci kan yi wannan ciwon maran. Ruwa ya ɗauko cikin firij sannan ya ƙarasa kusa da Adib. Maganin ya ɓallo tare da miƙa Adib ɗin yana mai cewa, "Yallaɓai, ga maganin." Sai da Adib ya yi kusan minti 2 kafin ya yi ƙuri da ƙyar ya tashi. Hannunsa riƙe da mararsa wata ke mugun murɗa masa har wani ƙara take. Karɓa ya yi tare da kaiwa bakinsa sannan ya kora da ruwa yana sauke numfashi da sauri da sauri. Idanunsa sun yi mugun ja, sun ƙanƙance.
A hankali ya furta, "Na gode, Tarik." Ya faɗa idanunsa alimshi ya jingina da jikin kujerar. Yallaɓai, aikina ne kula da lafiyarka don ba da wani ɗan uwa da ya wuce ka. Daga mahaifiyata sai kai nake kallo in ji daɗi. Amma yallaɓai, ina ga lokaci yayi da ya kamata a kawo ƙarshen wannan ciwon. Abin yana matuƙar damuna. Tarik ya faɗa kamar zai yi kuka. Don har ga Allah baya ƙauna ganin Adib cikin damuwa ko ƙanƙani. Adib ya ɗauke shi tamkar ƙaninsa da suke ciki ɗaya. Tun suna yara suka taso tare. Don Tarik ɗan gidan Nani ne, mahaifinsa ya rasu tun yana yaro. Gidansu Adib ya rayu da mahaifiyarsa cikin kulawa da nuna ƙauna. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Adib ya sauke don mara tasa ta fara lafawa kafin ya ce, "Kar ka damu Tarik, komai zai zo ƙarshe insha Allah." Ya faɗa yana mai kwanciya akan kujerar. Jinjina kai Tarik da kallon Adib cikin tausayawa ya ce, "Yallaɓai, ko za ka yi wanka?" Jinjina kai kawai Adib ya yi alamun eh. Da kansa Tarik ɗin ya haɗa wa Adib ruwan wankan kafin ya zo ya sanar da shi. Miƙewa ya lokacin jikinsa ya haɗa zufa sosai. Kan Tarik ya shafa cikin murmushi ƙarfin hali kafin ya shiga cikin ɗakin. Binsa da kallo Tarik ya cike da mugun ƙaunarsa a ransa. Akwai abubuwa da yawa da yake son sanar da uban gidan nasa, sai dai yana tsoron ta yadda zai karɓi maganar, don kuwa hankalinsa ba zai taɓa ɗaukar abin da yake son sanar da shi ba. Amma zai iya kai ƙoƙarinsa wajen bawa Adib kariya ga duk masu son kawo masa hari a rayuwarsa. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane